Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sashen Hausa na gidan rediyon Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Tarayya ke muku barka da yammaci, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan rana 13 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, hijira 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan Mayu na shekarar 2026. Da fatan an wani lafiya kuma ana bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka saba a wannan rana ta Asabar, ga jadawalin shirye-shiryen nan namu na gefen Hausa. Daga misalin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4 da minti 10 lokaci ne da za mu kawo muku wato takaitattun labarai. Daga nan kuma za mu garzaya da ku shirin nan na bakon mako, wanda zai ɗauke mutum daga ƙarfe 4 da minti 10 har zuwa ƙarfe 4:30. Sai dai wannan shiri ba zai samu zuwa cikin akwatunan rediyon ku ba. Da misalin ƙarfe 4:30 kowa zuwa ƙarfe 4 da minti 58 lokaci ne da za mu garzaya da ku cikin shirin nan da Dausayin Musulunci, inda za mu kawo muku wa'azin Malam Umar Baba. Daga nan kuma sai mu garzaya da ku jadawalin shirye-shirye, inda za mu kawo muku shirin nan na gyara kayanka, wanda El Faruk Ahmad na shine jagoran shirin, Malam Nuruddin Ali Balarabe ya saba gabatarwa. Yau kuma ni ne zan gabatar muku da wannan shiri. Shiri ne wanda yake ba mai sauraro ya bugo ta lambar waya kai tsaye ya korafi a karan kanshi ko akan abin da yake damun shi, ko kuma wani sako da yake so ya isa wa shugabanni ko kuma al'umma a ɗaiɗaiku. Da misalin ƙarfe 5:30 kuwa zuwa ƙarfe 6 lokaci ne da za mu kawo muku shirin nan na sharhin labarai, inda za mu kawo muku labarai takaitattu akan abin da ya faru tun daga farkon mako har zuwa wannan rana da muke ciki, inda zai ɗauki mu tsayin minti 30. Daga ƙarfe 6 kuwa zuwa ƙarfe 6:30 lokacin da za mu nishaɗantar da ku da daɗaɗɗen faifai da muka tanadar muku akan na'ura. Ta masu sauraro, Muzammil Ilyasu zai kasance da ku domin gabatar muku da waɗannan shirye-shirye.